To irga an je wajen wa? Annabi Adam ya ce ba zai iya buɗe aljanna kowa ya shiga ba. A je wajen wa? Annabi Ibrahima. Aka je wajen Annabi Ibrahima, shi ma ya ce bai da ikon da zai sa a buɗe aljanna mumunai su shiga. A tafi wajen wa? Aka tafi wajen Annabi Isa, a Musa. Annabi Musa shi ma ya ce ba zai iya yin wani abu don a buɗe aljanna a shiga ba. Sai ya ce a je wajen wa? A je wajen Isa. Shi ma Annabi Isa ya ce ba zai iya yin wani abu akan haka ba. Annabi Isa ya ce a je wajen wa? A je wajen Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya ce shi zai iya. To a nan wajen wannan abin ya faru da Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, kawai sai a samu wani ɗan bana bakwai ya ce ya baka aljanna kuma ka yadda. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Kawai ya baka aljanna ka yadda, kuma har ya maka fatawa ya ce ka daina sallah, ka daina sallah domin kana ma wahalar da kanka ne. Me kake nema? Ba aljanna ba ne? To an baka ita. Kuma mutum ya yadda 100% mutum ya yadda ya imani da ita. Kwanan nan wani ya fito yake fatawa cewa duk wanda baya son shehi wane, wallahi wallahi ba shi ba shiga aljanna. Na ce to yan wutan kuwa suna da yawa, wallahi yan wutan suna da yawa. Jama'a, kun bai abin da kyau? In har Annabi Adam ba zai iya ba, Annabi Musa, Ibrahim, Isa, duk wa'annan ba za su iya buɗe aljanna wani ya shiga ba. Amma sai a zo a wayi gari a ce wani shehi wai ya baka aljanna kuma ka yadda. To ai Bahaushe ya ce wai da na gaba ake ganin zarfin ruwa, kuma duk Juma'a da za ta yi kyau wai an ce daga Laraba ake gane ta. To a shiga ta malam, ka fara bani gidanka kafin a je can ka bani aljanna. Ba shi kenan ba? Kai da aka ce an baka aljanna, kila ma gidan haya kake. To a fara rage maka zafi mana tun a nan. Ba ku fahimci abin ba? Ka fara bani gidanka. Wala ba za su iya yin komai akan haka ba. Ba yadda za a iya yi akan komai akan haka. Ba wanda yake ba da aljanna sai wa? Sai Allah. Annabi an je wajen shi, shi ma me ya je? Fayu'zanu lahu, sai ayi wa annabi izini. Kaga shi ma annabi ba shi ke badawa ba, ba shi ke ba da aljannan ba. Shi ma zuwa zai ya roƙa ya ce a bayar. Nan fa mumunai fa ake magana, ga sanan fa sai aikin da za su je aljanna. An nuna musu ga aljanna amma an ki budewa. Sai da suka yi kamun kafa da duk annabawa suka ce ba za su iya ba. Shikenan wani a wannan zamanin sai ya miƙe ce maka shi zai iya, kuma ka yadda ka aminta 100%. Ina tunanin mutane suke yake ne? Ina hankalinsu yake? Kuma in wani ya zo ce maka kuskure ne kuma haka ya faɗa da shi, ka ce ya za a yi haka? An ce ka daina sallah ka daina, an ce ka daina azumi ka daina, duk an ce malam wani ya ɗauke maka, ta ya za a yi haka? Shi wannan ɗin da kake yake cewa ya baka aljanna, shi ka hango ma ya shiga tukunna bare ma ya baka? Ai baka hango ya shiga ba. Annabi yana miƙewa sai a ce Muhammadu, an baka izini. Wa tursalul amana. To a wannan lokaci ne sai a fara aiki. To kaji, shikenan sai a turo da amana, sai a sako amana, warrahimu da zumunci. Domin ai dama kafin a tafi aljanna me ta ina za a bi? Eh, ba ta kan siraɗi za a bi ba? Kai ka ɗauka koya an ce ga aljanna ko ka a buɗe ne ka shiga? Akwai hanyar da za a ba a wuce. Ta ne ne ake gane yan an bayyanta, ta ne ake gane na gaskiyan da na ƙaryan. Shikenan sai a sako amana, a sako zumunci. Fataqumani, duk sai su miƙe. Jambatai sirat, amana, zumunci sai su tsaya a gefen siradi, yaminan wa shimalan, ga amana dama da hagu suna tsatsaye. Fayamurru awwalukum kalbarki, ɗaya daga cikin masu imani da za su wuce, ayarin masu imani da za su wuce ta kan siraɗi su wuce aljanna, aka ce wucewansu kaman walƙiya ne. Kaga wayannan akwai amana tare da su kenan. Ashe ba ma wanda zai wuce kan siraɗi sai wa? Sai mai amana, sai mai zumunci.
To ka tabbata in babu amana tare da kai, babu zumunci tare da kai, to siradi wuce ta ba naka ba ne. Ku ne wanda za a fara yin loma, jahannama da za ta fara loma da ku. Wannan amanar da zumunci ita za ta taimaka mutane wajen wucewa. Shine sai aka ce wasu za su wuce kaman wa? Kaman walƙiya. To jama'a, mu je mu duba lamuranmu. Shin akwai amana ko babu? Mutane amana ko ta magana ne ba su yi rikiya, bare ta kuɗi. Amana wannan amana ko ta magana ne ba a iya riƙewa, bare ta wa? Bare ta kuɗi. Eh, bare ka ba mutum amanan kuɗi. Yanzu nan za ka ga mutum amanan kuɗi ya aje maka naira dubu dubu, ya da maka da yan ɗari ɗari. Ka zo an san amanan ka da ka bayar ajiya, sai ya da maka da wa? Yan ɗari ɗari, canji canji. To me ya canza su? Kaga akwai matsala. Na baka ajiya, ka ɗauki kuɗi na, kana ta kasuwanci, kana samun kuɗi, ka ci amana. Tunda ba ni na baka izinin ka yi haka ba. Na baka amana ajiyar ₦100,000, sai ka ɗauki 100,000 kai ta juyawa, kai ta juya, sai ka samu wa? Ka samu riba da ita. Tunda ba ni na baka dama ba, to duk riban da ka samu nawa ne, sai abin da na san maka. Sai ka samu riban ₦100,000 akan 100,000 da na baka. To in ka ci, ka ci kuɗi na, 100,000 na ne, tunda kuɗi na ne ka juya. Sai ka ban kayana, sai abin da na san maka. In ka ci, ka ci haram kuma ka ci amana.
Malam, ka'ida ba su maka canji.
Kwarai da gaske. Ai sai in an yi yarjejeniya. Yanzu na baka amanar 100,000, to in kana so ka taba, to sai ka gaya min. To wani ka bani ajiya ne? Eh. To yaushe za ka zo ka karɓa shi? Nan da wata 2. To in Allah ya da kafin ka zo zan yi amfani da su, ko ka ya dace? To ya ba matsala, shikenan, ba matsala. Kai kuma kar ka zo kafin wata 2 ka zo ansa, tunda ka sa lokacin ansa, kar ka zo kafin wata 2. To amma in ba ya haka da kai ba, yau in na baka ajiyan 100,000, to an jima da rana, an jima ƙarfe 10 zan iya zuwa in ce ka ban kayana. Eh, ɗaya ne wannan. Ka je ka musu haka, zaka da ka samu kuɗin ka. Sai dai ka je ya ce an ce maka, da Allah ni ma da ka bani na ba ma wata ne, da Allah jira sai ta dawo.
Bayan ko da kana da su a banki.
Ba haka su
Maimakon ka cire a banki, sai ka yi amfani da wannan.
Ai da abin da zaka taba sai ka tambaya, tunda ba naka ba ne. Ko kuma ta ce ta tura banki ne ba network. Ba haka ba ne? Kaga kenan an dinga jan kafa kenan. Gobe ka dawo a ce ba ta nan, ta je gidan suna. Haka za a tafa ba. Kaga ajiya ya zama bashi kenan. Masifa ce. An fahimta? Idan mutum ya ci wannan amanan, ba yadda za a yi ya wuce siradi ranar alkiyama. Allah ya faɗa cikin suratul Maryam, ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika me hatman maqdiya. Sai ce summa nunajji alladhina taqaw, sai ce wa nazaru me azzalimina fiha jisiya. Allah ya ce ba wani daga cikin ku sai ya bi ta kan siradi ya wuce. Allah ya ce me wannan wucewa kan siradi ya zama stamp ne da Allah ya yi, kowa ta wajaba a kansa. Allah ya ce daga ƙarshe sai mu tseratar da waɗanda suka yi imani, irin waɗannan da za su wuce kamar walƙiya. Aiki ya kai aiki mala, imani ya kai imani, amana ta kai amana, zumunci ya kai zumunci. Har ma za su gansa a cikin aljanna su riƙa tambaya, wai ina siradin da aka ce za mu wuce? A ce ai kun wuce ta tunda ba ku sani ba ma. Wato sun ma wuce ta, ba su san ma sun wuce ta ba. Allah ka sa muna cikin su. Qultu bi abi wa ummi, sai na ce ina hada ka da fansar mahaifina da mahaifiyarka, mahaifina da mahaifiya, mahaifina da mahaifiyata. Ayyu shay'in kamarril barqi, wani abu ne yake sa mutane su wuce kaman wani abu ne kaman walƙiya da yake wucewa kan siraɗi? Ƙala sai ce alam tarau ilal barqi, ba kwa ganin yadda walƙiya ke wurƙitawa?
Kaifa ya murru, ta yadda yake wucewa, wa yarji'u, kuma ya kai ya kuma, fi tarfati ayn, cikin kiftawan ido ɗaya. Yanzu idan za a yi walƙiya, za a gan shi haka kawai, kamar kifta ido za ga walƙiya, haka yake ko? Yace ba ku ganin sa a haka? Summa kamar riri, akwai wanda su kuma in za su wuce sirali, za su wuce ne kamar tafiyar iska. Kaga ba su kai walƙiya ba kenan. Wato wannan imanin su bai kai wa'innan kaso na farkon da suka wuce ba.